Domin shi Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Allah shi gafarta mana. Halin da ake ciki, irin ɓannar da ake yi, in mana tausayin Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayi, to da tuni ma an halakar da mu. Amma Allah subhanahu wata'ala yana rangwanta mana saboda waɗansu abubuwa. Daga cikin abubuwan da Allah yake rangwanta mana saboda su, akwai karantar da yara ƙanana littafin Allah. Karantar da yara ƙanana littafin Allah yana tunkuɗa fushin Allah akan al'umma. Ashe kenan wayannan makarantu na islamiyoyi da na allo duka wani sinadari ne na samun zaman lafiya a ƙasan baki ɗaya. Wallahi ba don wayannan irin makarantun ba, to da yanzu ma an ce ba Najeriya ma gaba ɗaya ba mamaki. To Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana wayannan bala'o'i. Allah ya shirye da duk wanda shiriwar shi za ta zamanto gyara ga addinin musulunci da musulmi, ya hallakar da wanda hallakarsa za ta zamanto gyara ga addinin musulunci da musulmi. Domin al'amarin ya kai matuƙa, Allah ya sauƙaƙe. Za a ce yau wasu yaran ma za a ce yau an musu sauka, a maimakon su gode ma Allah sai kuma a je wai a shirya fati. Sauka fa aka yi. To kamar yadda yake faruwa, a ɗauko ɗaurin aure a kawo masallaci, a ɗaura aure a masallaci, amma da za ka zaga da yamma in ka je gidan da aka ba da ɗiyas, in ka ga yadda mata suke cashewa, kai ka ce kamar ma waɗannan sababbin musulunta ne. To irin wannan musiba ya rami ne. Allah ka shirya da mu. Haka ɗin ka zaga ka zagayo ka tarar da waɗansu an cakuɗu maza da mata, ana ta rusa kiɗa ana rawa. Me ya faru ne a nan? Sai a ce ai maulidi ake yi. To in ba dan ɓacewan basira ba, ko yaro ƙarami ai ya san kiɗa ba kyau. Amma kaga mutane an taru ana ta kiɗa ana rawa, sai gari ya waye. Wai sai gari ya waye. Duk sanyin nan fa da ake. To ina za mu ne? Abin da yake ba addini ba an ɗauka addini. Haɗarin ma a ɗauki abin da ba addini ba kuma a ce addini ne, ana bauta ma Allah da shi. Allah ka shirya da mu. Ku diba in ka ɗauki littafin Izziya tun daga farkon shi har ƙarshe, ba inda babin maulidi yake, ko akwai? Amma akwai babin kashi. Fasalin adabul qada'il haja ko a cikin Izziya ga babi na yadda mutum zai ɗauki buta ya je bayi ya kashi ya wanke ya fito. Aka ce ladubba nawa? 14 ladaban ko ladubba 14. Amma inda anya maulidi nan ibada ne, addini ne, malamin zai manta, bai manta da kashi bai manta da maulidi. To wallahi mu ji mu gyara. Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwan shi, ya aiko manzanni, yasi rasulul mubashirin wa mundirin Li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Manzanni masu gargaɗi ne, masu bishara ne. Suna gargaɗi akan aikin sabo, suna gargaɗi akan ayyuka na sabo wanda aka haramta, kada mu yi mu shiga wuta. Kuma suna bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai cewa Allah ya masu tattalin aljanna. Babu wani mutum da za a shigar da shi aljanna saboda aikin shi kawai, sai dan rahamar Ubangiji. Wani zai ce, ah, to haka ne ma, to meye amfanin aikin? A'a, akwai amfani. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala abin da yake so, inda ya ce ma ka yi, ka yi gwargwadon iyawa. Inda ya ce ka bari, ka bari. Shikenan ka zauna lafiya. Kuma inda za ka san cewa aljanna ba wai domin aikin ne kawai ake ba da ita ba, domin biyayya ne. Yi na yi, bari na bari. Domin inda domin aikin ne, ai sai a ce mutum in ya shekara 100 aljanna to sai a fito da shi. Tunda aikin da ya yi a duniya ai bai wuce na shekara 100 ba. Amma sai aka ce zai shiga kuma ya dawwama a ciki har abada, babu iyaka. Ashe ba dan aikin mu ba ne kaɗai, sai dan rahamar Allah da tausayinsa da baiwarsa. Allah shi ƙara tausaya mana. Saboda haka ƴan uwa, wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kullum abin da ake kira, abin da malamanmu suke kira mu akan shi shine a tashi ayi karatu. A tashi ayi karatu don a san menene addini. Sai an yi karatu ake gane addini. Bayan an yi karatu kuma a aiki da shi. Domin Allah cewa ya fa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki. Saboda haka a tashi a yi karatu, bayan an yi karatu kuma a yi aiki da shi. Allah ka shirya da mu. ‘Yan uwa, kamar yadda Malam Adam ya fara bayani, mu ma da muke baƙi a unguwar mun ga wani aikin alkhairi wanda wani bawan Allah aka ce yake yi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ƙila ko so ko Allah zai mai mana da Cancangi na biyu. Domin kun san Cancangi shi ya gyara Rigasa, ya fitar da layuka, ya fitar da kwalbatoci, har ma ana cewa ai wai kwangila aka bashi, Saudiya ce ta bashi kwangila. Kai mutane, da kuɗin shi. To shi ma wannan bawan Allah da ya ɗauko irin wannan aiki na alkhairi, na ga inda aka zazzaba tifofi na ƙasa don a gyara tituna, to Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya albarkaci dukiyansa. Sa'annan akwai ɗan uwa Alhaji Datti mai hidima a wannan masallaci ko a wannan anguwa ko a wannan gari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Wannan rashin lafiya da yake ciki, Allah ya sa ta zama kafaran kurakuran shi. Allah ka ƙare shi da lafiya, mu ma ka ƙare mu da lafiya. Sauran yan uwa marasa lafiya na gidaje da na asibitoci, wanda muka sani da wanda mu sani ba duka, muna roƙon Allah shi ba su lafiya. Wanda kuma rashin lafiya ya zamanto ba na tashi ba ne, Allah shi azurta mu cika da imani. Ina ganin zan taƙaita saboda gashi lokaci ya tafi. Yan uwa, ana zaune don sauraron littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan zama yana daga cikin zama masu albarka da mutum zai samu lada mai yawa. Kamar yadda nake tunatar da mu cewa wannan rayuwan Aiki ake so. A kowane awa ɗaya numfashin mutum abin da yake fita numfashi 1000 ya tafi ba zai dawo ba. Ka yi aiki ko ba ka yi aiki ba ya tafi. Ashe kenan kin ga ire-iren waɗannan wurare wanda ake karanta littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya samu labari za a yi a unguwarsu, to ya ƙoƙari ya halarto don ya ji abin da zai amfanar da shi. A kowane kwana ɗaya kenan mutum abin da zai asara na numfashi 24,000. Kwana biyu 52,000. Kwana uku. A ‘yan uwa, ai wannan babban abin tsoro ne. Ko kuɗi ne ake kwashe naira 24,000 kullum, ai ko duk yadda suka kai ga yawa, ana nan kwatsam sai ka ji wata rana babu su sun ƙare. To balle numfashi wanda ba a sayan shi a ko'ina. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu amfani da rayuwarmu akan biyayya ga Allah, biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.